A labaran za ku ji cewa Tinubu ya ba da umarnin sakin yaran da aka gurfanar a kotu kan zanga-zanga. A kuma labaran za ku ji cewa APC ta lashe dukkanin zaɓen ƙananan hukumomi 13 a jihar Nasarawa. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa kwale-kwale ya kife da 'yanci rani 25 a Comoros. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 5 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin sake dukkanin ƙananan yaran da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce an kuma kafa wani kwamitin da zai binciki yadda aka kama su da tsarewa da kuma kula da su. Bayanai sun fito ne jim kaɗan bayan kammala rantsar da sabbin ministoci bakwai da Shugaba Tinubu ya naɗa fadarsa a ranar Litinin. A cewar ministan, umarnin ya shafi dukkan yara a faɗin ƙasar nan, sannan kuma kwamitin zai yi aiki inda zai kasance a ƙarƙashin ma'aikatar agaji da rage talauci. A wani labarin kuma, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabbin ministocin da ya naɗa fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasar ya ce duk da ƙalubalen da ake fuskanta, ana ci gaba da aikin inganta tattalin arzikin ƙasar nan. Ya bayyana wa sabbin ministocin cewa an zaɓo su domin su bayar da gudunmawarsu domin ceto ƙasar nan daga durƙushewa. A ranar 23 ga watan Oktoba ce Tinubu ya cire wasu ministoci guda biyar, sannan ya naɗa wasu guda bakwai. A kuma ranar Oktoba 30 ga wata, majalisar da ta tantance tare da amincewa da sabbin ministocin, wato ministan jin ƙai da rage talauci, da ministan ƙwadago, da ƙaramar ministar harkokin waje, da kuma ministan masana'antu da kasuwanci da zuba jari, da ministan kula da dabbobi, da ƙaramin ministan gidaje, da kuma ƙaramar ministan ilimi. Matatan man Dangote ta sanar da farashin da take sayarwa 'yan kasuwa man fetur a ƙasar nan, inda ta ce tana loda mai a kan Naira 960 yayin da ake siyar da lita 990. Hakan na zuwa ne bayan ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, wato IPMAN, ta ce tana siyo man da sauƙi daga waje fiye da yadda farashin Dangote yake sayarwa a ƙasar nan. A wata tattaunawa da ƙungiyar ta yi da 'yan jarida, ta bayyana cewa tana samun sauƙi sosai a waje, inda kuma ta yi kira ga Dangote da ya zauna domin ya tattauna da masu ruwa da tsaki kan farashin. A cikin wata sanarwa da wani babban jami'in kamfanin ya sanya a hannu, Anthony Chichina, a daren ranar Lahadi, ta ce farashin na kan ƙa'idar da kamfanin NNPCL ya bayar. A wani labarin, gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar nan ta kafa wani kwamitin ƙwararru da zai yi aikin yi wa baƙin 'yan ƙasashen waje mazauna birnin rajista, musamman waɗanda suke gudanar da kasuwanci. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne domin samun alƙaluman mutanen da suka fito daga ƙasashen ƙetare kuma suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a jihar, ta yadda za a haɓaka kuɗin shiga da kuma tsaro da samar da ayyukan yi. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin Kano, zai tattara bayanan baƙi 'yan ƙasashen waje da ke aiki ko na kamfani ko a wata ma'aikatar ko kuma kasuwanci. Shugaban kwamitin, Lawan Isa Kibiya, ya ce aikin da za su yi zai taimaka wajen tabbatar da ganin baƙin, waɗanda mafi yawa 'yan kasuwa ne, suna biyan haraji kamar yadda doka ta yi tanadi. Kwamitin da ya tabbatar da cewa rajistar bata shafi 'yan wasu jihohin da suke zaune a jihar Kano ba. Sannan kwamitin ya ƙunshi jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS da hukumar kula da shige da fice da 'yan kasuwa da kuma shugabannin ƙungiyar 'yan China masu kasuwanci a jihar Kano, inda ake fatan nan da makonni 5 kwamitin ya miƙa wa gwamnati rahotonsa. A nan kuma, jam'iyyar APC mai mulkin jihar Nasarawa ta lashe kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 13 na jihar da aka yi. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Nasarawa, Barista Ayuba Usman, shi ne ya bayyana haka a hedkwatar hukumar da ke Lafiya, babban birnin jihar. Ya bayyana cewa baya ga kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 13, 'yan takarar jam'iyyar APC sun lashe kujerun kansila 140, yayin da jam'iyyar SDP ta lashe biyar, sai kuma Zenith Labour Party ta lashe biyu. Ya ce jam'iyyun siyasa 14 ne suka fafata a zaɓen, yana mai cewa amfani da fasaha ya ƙara sanya zaɓen ya kasance mai inganci. Daga ƙetare, hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 25 ne suka riga mu gidan gaskiya bayan da masu safarar mutane suka kifar da wani kwale-kwale da gangan a tsibirin Comoros. Kwale-kwalen mai ɗauke da mutane kusan 30 daga ƙasashe daban-daban.
Ciki har da jarirai guda biyu. Matsinta sun ceto mutane biyar da suka tsira da safiyar Asabar. Hukumar kula da 'yanci rani ta duniya ta ce wannan hanya ta Comoros ta yi sanadin mutuwar dubban mutane, yayin da mutanen da ke gudun hijira a yankin Afirka ke ƙoƙarin tafiya mai haɗari zuwa nahiyar Turai. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jama'a, Assalamu alaikum. Kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni. Inda a yau Talata za a dawo buga wasannin Champions League, wato gasar kofin zakarun Turai, inda a yau ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV a wasan rukuni take tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, yayin da Slovan Bratislava take tare da Dinamo Zagreb, yayin da Block take tare da AS Monaco. Ita ko Borussia Dortmund da ta sha kashi a hannun Real Madrid a wasa na da ya wuce za ta fafata ne da Sturm Graz, yayin da Celtic take tare da Leipzig. Lille kuwa za ta fafata ne da Juventus ta Italiya, yayin da Liverpool za ta yi karambata da Bayer Leverkusen. Real Madrid kuwa tana tare da AC Milan, wato ita ma ɗaya daga cikin waɗanda suke nan zakakurai a gasar cin kofin zakaran Turai. Sporting CP kuwa za ta buga ne da Manchester City domin a yi karambata a gane wanda zai wato yi nasara a wasannin. Inda daga nan ne za a yi wuce zagaye na gaba, wanda a wannan zagaye wato na league wanda ke da ƙungiyoyi 36 za a samu wato na farko da za su fita, kafin nan daga bisani a zo a ƙara buga wasu wasannin wanda za su ƙara fitar da gwanaye da su tafi zuwa karo na gaba. To kuna tare da sashen Hausa na TCR, za mu ci gaba da kawo muku rahotannin labaran domin sanin me ake ciki a duniyar wasanni.
To madalla, gaida Malam Sabi'u. Duka duka a ƙarshen labaran duniyar kina, amma kafin salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da faru kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sakin yaran da aka gurfana a kotu kan zanga-zanga. A kuma labaran kun ji cewa APC ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudana a jihar Nasarawa. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa kwale-kwale ya kife da 'yanci rani 25 a Comoros. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma a shafinmu na YouTube domin samun shirye-shirye da rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.